Wato a duk duniya, ka ji abin da na ce ko? Duk ina? In ji babban mai hankali kenan. A duk duniya babu bala'i da yake kawo tashin hankali, ya jefa bala'i a cikin al'umma, ya hana zaman lafiya, kamar rashin adalci a kasan tattalin arziki. Rashin adalci a kasan tattalin arziki shine tushen duk wani tashin hankali da kaga yana faruwa a duniya. In dai babban tashin hankali ne, in kaga tashin hankali ƙarami nan da nan an kashe shi, to bai shafi zaluncin tattalin arziki ba. Yau an yi hira da wani Bafulatani ko? Ka san su 'yan jarida suna iya zuwa su gano su har jejin da suke. Ƙila hukuma ce ba ta iya kaiwa gare su. A cikin dajin Rungu yake ko wane ne a cikin Zamfara, aka je aka same shi aka tattauna da shi. Ɗan jarida ya tambaye shi, me yasa kuke kashe mutane haka, ga ku da bindigogi da abin da ya ce a. To ƙasanmu na da arziki an tattare, an hana mu sai dai su kai 'ya'yansu su yi karatu, mu an hana 'ya'yanmu karatu. Duk da ni ba ina goyon bayan abin da ya faɗa a matsayin dalili na ɗaukan makami ka kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Amma dai ina cewa babban maganin tashin hankalin nan shine fa a yi adalci. Duk wani magani da za a sha wa rashin zaman lafiya a Najeriya, wallahi in ba a dawo kan adalci ba, wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yi aiki ba. Matuƙar dai akwai zalunci na rabon tattalin arziki, to duk maganin da ka sha sai ya zama ciwo. Duk al'ummar da ta zaɓi cewa a ɗauki mutanen da ba su wuce 1 bisa 10 na al'umma ba, a mayar da su 'yan lele, 'yan mowa, su ta ɗiban kuɗin ƙasa, babu wani ma'auni, babu wani adalci, su yi abin da suka ga dama da shi, su azurta wanda suka ga dama, su karya wanda suka ga dama. To wannan al'umma ba za ta tsira ba, ba yanda za a yi ta zauna lafiya. Da haka muna kira da babban murya, a yi gaggawa a ƙasan nan, musamman 'yan arewa, a dawo wa adalci da dukiyar al'umma, a daina almubazzaranci da dukiyar al'umma, a tuna waɗannan yara da ake barinsu ba sa iya samun makaranta, in suka rasa yadda za su yi, to za su nemi kowace hanya da za su ƙwatar wa kansu, kuma hanyar nan ba za ta wa kowa daɗi ba. Wa'annan fa waɗanda suke ɗauke da makami fa 'yan kaɗan ne cikin waɗanda ake zalunta a ƙasar nan. Waɗanda suke ɗauke da makami, wallahi 'yan kaɗan ne. Waɗanda ake zalunta, matasan da ake zalunta a ƙasar nan, aka ƙi musu adalci a ƙasar nan, wallahi yawansu abin mamaki ne. Kwanan nan Kagara aka ɗebi yara ko? Ko ina ne? Jihar Niger. Kagara ko? To ni da na ga wani bidiyon makarantar da aka shiga aka ɗebi yaran, sai da gabana ya faɗi. Sokoton da muke magana, an taɓa wani ɗan makaranta ya taɓa zuwa ya je ya ɗauki hoton makarantar da ya yi sakandare. Wallahi ko awaki aka sa a cikin wannan waje ake kiwon su, an zalunce su. Ballantana mutane, 'ya'yan Najeriya, A ce a nan wai suke kwana suke karatu. A ƙasar da za ka ji an ce mutum kaza, mutum ɗaya ya ɗebi biliyan kaza shi kaɗai. A ƙasar da za ka ga ana raka mutum ɗaya da mota bakwai, kuma kowace mota ta kai miliyan kaza, wai kawai saboda ya shiga gwamnati. Facakar da ministan Najeriya yake yi da kuɗin Najeriya, wallahi azim, kaji na rantse ko, kuma a masallaci nake, kuma karatun addini nake yi, wallahi azim, facakar da ministan Najeriya yake yi, ko ɗan majalisar Najeriya, ko gwamnan Najeriya, ko kwamishina, ko darekta, ko kaza da kaza, wallahi na Amerika baya yi. Bincike ne ya nuna haka. To yaya za a ce wa'annan kuɗaɗen, maimakon a daina facaka da su, a sarrafa su zuwa ga karantar da 'yan ƙasan su sami ilimi nagartacce? Mutane da yawa suna jin haushin gwamnan Bauchi, wai don me zai ce an zalunci Fulani da kaza da kaza ne. A to ba zai faɗa ba, ba a zaluntansu ne? A je a bincika mana, ai an taɓa ƙirƙiro hukumar nomadic education, ina ta shiga? Mutane da dama suna misali da cewa idan aka tara Najeriya kakaf ɗinta, in aka tara Najeriya gabaki ɗayanta wuri guda, aka ce ka ɗauko ƙabilar da aka fi zaluntanta a Najeriya, to za a ce maka Bafulatani, in dai za a yi adalci. Saboda Bafulatani ne ko hajji ya je, in kai ka biya miliyan 1, to shi miliyan 1 da dubu 100 ya biya. Ka je ka bincika, in dai Bafulatani ne ko hajji ya je, wallahi sai an cuce shi a ƙasar nan. Daɗa ballantana a ce saniyar shi ta yi ɓanna, an kama shi, an je kotu, ɗan sanda ya ci, lauya ya ci, Bafulatani ɗan uwansa ya ci, kowa sai ya ci shi. So da ka a dawo a yi adalci a ƙasar nan in ana so ƙasar nan ta zauna lafiya. Kullum mu kiranmu a zauna lafiya, kullum aikin da muke yi kenan. Muna cewa ba ma goyon bayan wanda yake tada zaune tsaye, wanda yake ɗaukan makami, wanda yake yin laifi, ba ma goyon bayan shi. Amma fa ba zai yiwu mu ce kada a tada hankali, kuma masu kunna wutar tashin hankalin mu yi shiru ba ma gaya musu su kashe wannan wutar da take hannunsu. Babbar wutar tashin hankali a ƙasar nan ita ce almubazzaranci da dukiyar al'umma. Ita ce wutar da ake kunna tashin hankali da ita. Da mutum ya shiga cikin hanyar almubazzaranci da dukiyar al'umma, ya ɗiba, ya ɗiba, sai ya hango ga wani shurin dukiyar al'umma can a gaban shi yana neman ya gagare shi, to sai kuma ya ɗebo kuɗin da ya ɗebo na al'umma, sai ya sai makami ya ba wa 'ya'yan talakawa, ya ziga su, sai ya sa su su yi tashin hankali, saboda in ana tashin hankalin ya je ya ɗebo wancan. Wannan shine abin da yake faruwa a ƙasar nan. Ka je ka nemo waɗanda suke ɗauke da makaman, waɗanda suke ɗauke da makamai a ƙasar nan, ka je ka nemo su, ka tara su. Wallahi a cikin kowane 100 da wuya za ka samu guda ɗaya wanda yake da ƙwaƙƙwaran ilimi na addini da na rayuwa. An bar su cikin jahilci, ba aikin yi. Wasu da suna da shanu, shanunsu sun ƙare, an cinye musu shanu. Wasu suna gani Wurin kiwo an mai da shi menene, an sayar da burtali. Idan ka ɗauko tun daga Central Africa har arewacin Najeriya za ka zo, burtali ne kwance, hanya wurin kiwo, hanyar kiwon shanu ne, inda shanu za su ci abinci. Ha? Labi ake ce masa ko burtali? Lawani. Ka fahimta? Ban ji ba. Fillo ne, sai dai owala Fulfulde. A wannan kaɗo ne. An fahimta? An gane da kyau? So da haka idan ana so a gyara wannan abu, za a iya gyara shi. Allah ya sa mu dace.